Salihu ya ce, Ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ya ce hakika hujja bayyananna, mu'jiza bayyananna ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi lakum aya, ganar raƙumar Allah, wannan raƙumar Allah ce kuma mu'jiza ce gare ku. Jama'a kun ji? Lokacin da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya kira mutanensa, an yi da'awa, an yi da'awa, sai suka ce mishi, to Salihu, abin da ya kamata kawai mu ja layi mana, ka zo mana da wata aya, ka zo mana da wata aya, in ka zo da ita kawai mun gamsu kai manzan Allah ne. Kun ji abin da suka ce? Qalu innama anta minal musahharin fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Ka zo mana da wata aya, wata mu'jiza, in dai kana cikin masu gaskiya. Suka ce ka tabbatar mana, kai proving kai manzan Allah ne. Me kuke so? Suka ce wannan falalan dutsen, wannan kurman dutsen, a fitar mana da raƙuma daga cikinsa.
Allah.
Kun ji abin da suka yi mishi? Fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Suka ce ma Annabi Salihu, ka zo mana da wata aya, wata mu'ujiza, in dai kana daga cikin masu gaskiya. Allah sai ya sanar da Annabi Salihu, ya ce inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir.
Allah.
Allah ya ce inna mursilun naqa, Allah ce za mu fito da taguwa, ba raƙuma ba. Allah ce za mu kawo musu raƙuma, za mu fito musu da raƙuma, za mu aiko da raƙuma daga cikin dutsen da suka nuna. Fitnatan lahum, za ta zam jarrabawa gare su. Fartaqibhum, Allah ce ma Annabi Salihu, ka zura ido ka ga me zai faru, wastabir, kuma ka daure ka jure. Ai dama galibi duk wanda zai zo da irin wannan kalubalen ba gaskiya yake so ba, ƙurel yake so yayi. Ƙurel. Allah sai ce mishi fartaqibhum, to ka zura ido ka lura da su, wastabir, kai haƙuri ka daure. Inna mursilun naka, za dai mu kawo raƙuma ka. Aka zo aka tsaya inda suka nuna, dutse ya fashe, raƙuma ta fito. Waɗansu malamai ma suka ce har da yatta.
Allah.
Kaga musu har da gyara kenan.
Sosai. Allahu Akbar.
Ta fito, ta fito.
Jarraba.
Eh, shi yasa Allah ya in ka ji ana magana akan tauhidi, wallahi ba alkhairi, ba alkhairi da za a gaya wa ɗan adam kamar a mishi magana akan ya kaɗaita Allah da bauta. Haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. To bayan raƙuma ta fito, sai Allah ya ce to ga wata ƙa'ida, wa nabbi'uhum annal ma'a qismatun bainahum.
قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Allah ya ce wa nabbi'uhum, ka ba su labari, annal ma'a, ruwansu na ƙoramarsu ko rijiyarsu, qismatun bainahum. To yanzu an raba shi biyu tsakanin mutanen gari da raƙumar Annabi Salihu.
Allah.
Kullu shirbin muhtadar, kowa ranan shansa sai ya halarto ya sha. Raƙumar idan ta zo takan sha ruwan iya sha, to amma kuma alkhairin da take da shi, malamai suka ce a ranar kuma za ta yi ta raba madara a gari.
Allahu Akbar.
Wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainakum kullu shirbin muhtadar. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yace ga nan raƙumar ranan shanta keɓantacce, wa lakum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da ranan ku sananne na shan ruwa.
Na'am. Jarrabawa. Allahu Akbar.
Eh, ina an yi keke da keke. To Annabi Salihu sai ya ce musu, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujjoji, hujja bayyananna, mu'jiza a fili ta zo muku daga Ubangijinku.
Hadhihi naqatullahi, ya ce musu wannan raƙumar Allah ce. Ana ce mishi idafatu tashrif. Hadhihi naqatullah, wannan raƙumar ta Allah ce, lakum aya, kuma mu'jiza ce, aya ce gare ku. Fadharuha, ku barta, ta akul fi ardillahi, ta ci ta sha a ƙasar Allah, raƙumar Allah, ƙasan Allah. Wala tamassuha bisu'in, karfa ku shafe ta da wani cutarwa duk kashinsa, kar ku taba ta, kar ku cutar da ita. Fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba mai raɗaɗi sai ya shafe ku, sai ya kama ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Ga raƙumar Allah, kar ku yadda ku taɓa ta. Me yasa ya faɗa? Ai saboda ya san mutanensa. Waɗansu mutane tara aka jarabci Annabi Salihu da su, waɗansu mafiya. Wa kana fil Madinati tis'atu rahabin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun.
يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahabin, a cikin alƙaryar akwai waɗansu mutane tara masharranta. Ka san dama kowane gwamnati akwai irin wannan. Can su Annabi Musa yana da Fir'auna da Hamana da Karuna. To su kuma waɗansu mutane tara ne, yufsiduna fil ardi, Allah ce suna mugun barna a bayan ƙasa, wala yuslihun, ba sa gyara. Duk abu in gyara ne. Yadda kaga muke zaunan nan, akwai wadda a garinku shine babban dilan wiwi a garin. Akwai wadda shine babban dilan ƙwaya a garin. Duk abu in barna ne, shi iya abun da ya sani a duniya, hanyoyin da za a bi a shigo da barna cikin al'umma. To Annabi Salihu yana da waɗannan mutane. Saboda haka sai ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi, ku barta ta ci a ƙasan Allah, wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani cutarwa, fa ya'khuzakum azabun alim, azaba mai raɗaɗi za ta same ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Sai ya ƙara ce musu.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا، تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Allahu akbar.
واذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ka Alƙur'ani da daɗi. Wadhkuru, ya ce kuma ku tuna, idh ja'alakum khulafa'a min ba'di adin, Allah ya sanya ku mamaya bayan adawa. Ku tuna waɗansu aka halaka, aka kawo ku. Ku tuna wannan. Yana daga cikin abin da ake ɗauka wa'azi da shi mai girma, yarima, shi ne tuna waɗanda suka wuce ka. Idan kai ɗan sanda ne, ka je ka zauna, ka duba kwamishinonin 'yan sanda da ka sani wadda suka wuce, Inspector General of Police da ka sani wadda suka shuɗe. Idan duk mukamin ka, ka tsaya ka kalla, ka dinga ɗaukar izina, ka dinga ɗaukar izina, domin ba kai ne farau ba. Idan ofis ɗinka ne, wani ne ya yi ritaya ya fita ofis, ka ɗauki izina da zaman da ya yi a ofis ɗin, ka ɗauki izina da rayuwarsa bayan ofis.